To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Arewa TV, a cikin wannan shiri naku mai albarka mai farin jini, wato Teach Crypto. Idan wannan ne farkon shigowanka, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hallau muna da group a WhatsApp inda ake chatting akan arbitrage da sauran trading. Sannan muna da group a Telegram inda ake chatting akan arbitrage da sauran trading. Zan bar muku link ɗin a ƙasa. To baya ga haka, wannan group ɗin tana da ƙa'idojinta kamar haka: banda posting na airdrop na ƙarya, banda fake news, banda zagin mutum a cikin wannan group ɗin. Idan ka yi, tamkar ka fitar da kanka ne. A cikin wannan shirin zan nuna muku sabon application wanda ake arbitrage da shi. Zan bar muku link ɗin a description a ƙasa. Ku biyo mu. Ok, barkanmu da dawowa. Wannan application ɗin sunanta dai Coinbase. Coinbase, an fi saninta da Coinbase. A cikin wannan shirin zan nuna muku yadda ake verifying nata, a yi sannan a saya crypto da ita, sannan a tura zuwa Binance. Kar ku manta, akwai inda bare nuna hoto ba don saboda tsaro, akwai tsaro, akwai matakan tsaro akan application ɗin. Idan ka shiga kamar haka, yau to kun ga mun iso inda filin, yauwa, zai kawo muku kamar haka. Ok, yanzu haka front page kenan. Idan ka gama register, ka gama komai, zai nuna ma haka front page nashi kenan haka. Ka zo ka danna ɗigo uku da yake saman nan. In ka danna wannan ɗigo ukun, zai kawo ka kamar haka. Profile setting ɗin nan za ka shiga. Ka danna profile setting ɗin nan, zai kawo ka wannan page ɗin. Ya kawo ka wannan page ɗin. Ok, za ka ga inda aka danna, za ka ga inda za ka danna, za ka yi adding na payment method, sannan kuma da inda za ka yi verify na katinka. E-passport yana karɓa, sannan kuma voters card ma yana karɓa. Idan ka yi verify na katinka, zai nuna ma haka. Yana ma disable disable ɗin nan akan yayi, sannan kuma sun yi baka highest level na transaction. Highest level ɗin ba wai a lokaci ɗaya bane suke bayarwa, suna bayarwa ne ko bayan kowane 24 hours. Za su baka, misali za su baka 8,000 ka yi transaction, bayan 24 hours su ƙara ma 8,000 ka yi transaction. Ok, in kuka ga haka dai, you are already verified. Abun da ya rage ma sauran transaction. Bari zan nuna muku yadda suke tura verification statement a Gmail. Bari mu je mu shiga Gmail. Kar ku manta, kuna tare da Arewa TV daga nan YouTube channel. Sannan zan ajiye muku link na wannan application ɗin a group, a description. Don saboda idan ka yi register da link da na ajiye ɗin, za su baka free 4,000. Sannan ni ma za su bani free 4,000 na referral. Idan muka shiga kamar haka, wurin nuna muku yadda suke turawa. Idan ka ga haka dai, to sun ma verification kenan. Abun da ya rage maka kawai za ka je ka yi transaction ne da shi. Ok, gashi nan, ga yanda abun nan ɗin yake, receipt na verification ɗin. Da Coinbase idan suka ma verification, za ka kalli sun tura ma wannan. Sannan ya good to go kenan, za ka je ka yi transaction. Yanzu bari mu koma nuna muku yadda ake transaction akan Coinbase app. Kar ku manta, kuna tare da Arewa TV daga nan YouTube channel. In baka yi subscribe ba, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ok, gashi nan. Ya kawo maka kamar haka, ga wannan inda aka nuna buy ɗin nan. A wajen za ka danna, ka danna buy ɗin. In ka danna buy ɗin kamar haka, zai kawo ka wannan page ɗin. Yana scrolling.
Ok, zai kawo ka wannan page ɗin. A wannan page ɗin zai nuna maka coins ga su nan da yawa. Abin da za ka zaɓa shine ka zaɓi stable coin wanda ba ya sauka sosai kuma ba ya tashi sosai don saboda gudun asara. Sannan kuma coin ɗin da farashin shi bai da yawa. Idan farashin shi bai da yawa, ba za su ɗauki fee wajen turawa ba, wajen transfer in za ka yi transfer zuwa Binance. Normally da as usual dai XLM ne muke amfani da shi. Idan ka rubuta XLM kamar haka ya zo, ka danna. Daga nan zai kawo ka page ɗin nan. Page ɗin nan kuma na saya ne. Gashi nan kuna gani NGN a sama. Ba matsala. Za ka iya canza shi kuma ya koma XLM, amma ka bar shi akan NGN ɗin saboda daɗin lissafi. Sai ka danna iya limit da suka baka a nan wajen nan. Za ka iya canza payment method kuma. Virtual card na FCMB yana hawa, physical card nata yana hawa. Gashi nan duka na yi adding. Yanzu za mu sa amount da muke so. Amount da suka bamu limit ɗin, saboda in ya wuce limit ɗin ba zai sayu ba. Yayi yawa. Yayi yawa. Ok, tun da dai gwadawa ne, bari mu je bari in ɗan sa dai ko kaɗan ne. Kai nuna muku yadda abun yake. Aka danna buy ɗin nan haka. Yayi yawa. Yayi yawa. Ok, in ka danna buy kamar haka zai kawo ka wannan page ɗin. Ya nuna maka fee da za su yi charges, kun gani charges ɗin ba yawa sosai. Transaction fee ɗin da sauransu. Kana danna wajen pay ɗin nan zai kai ka wajen da za ka sa OTP. Amma dai tun da misali ne da nuna muku zan yi, ba zan danna ba, already dama na riga da na saya. Ina jira ne su ƙara min limit ɗin nan saboda in ƙara sa in siyan katin. Limit ɗin ba yawa. Limit da suka bani na transaction ɗin a yanzu ba yawa. Suna ƙara limit ɗin ne kowane bayan 24 hours. Idan ka saya za su nuna maka receipt kamar haka. Bari mu shiga Gmail in nuna muku yadda receipt ɗin yake. Za su tura maka receipt kamar haka. Immediately, instantly, XLM naka ko coin da ka saya zai dropping akan wallet naka. In ka ga haka, everything normal kenan. To, the next step da zan nuna muku shine step ɗin da ake inda ake transfer a kai shi Binance a sayar da shi. Kar ku manta kuna tare da Arewa TV daga nan YouTube channel. Idan baka yi mana subscribe ba, ka danna subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan muna da group a WhatsApp. Zan ajiye muku link na group ɗin a description a ƙasa. Sannan muna da Telegram group a Telegram, zan ajiye muku link ɗin a description a ƙasa. Bayan haka kuma group ɗin yana da dokoki. Dokokin shine banda fake news, banda sake airdrop, banda sake link na ƙarya. Idan baka tabbatar da abu ba, kar ka yarda ka sake. Idan ka sake a cikin group ɗin, automatically ka yi disable na kanka kenan, za a cire kanka a ciki. Sai mu koma application in nuna muku yadda ake transfer nashi ya zo ya koma Binance. Okay, the next thing abun da za ka yi, za ka dawo free haka nan, ka dawo wajen dashboard, sai ka danna wajen send ɗin. In ka danna wajen send ɗin nan zai kawo ka wannan page ɗin. Ok, a wannan page ɗin ne gashi nan ya kawo maka dai kaman yadda dai muka saya. Za ka zaɓi coin naka wanda kake son ka yi transfer. Gashi nan XLM. Already ma dai balance naka ne wanda kuɗin ka yake kai su zai jero ma a nan, sai ka zaɓi wanda kake son ka yi transfer ɗaya.
In ka zo, za ka zo nan ka zaɓi amount da kake son ka yi transfer. Za ka yi danna max duka, za ka yi danna kaɗan kake so ka yi transfer. Duk yanda dai kake so. Sannan ba charges gaskiya. Don ni nawa da na gwada na kuma ba charges, duka free network ɗin a zeros ne, ba charges. Ka danna wannan, za ka danna continue haka, zai kawo ka wannan page. Ok, idan ka shiga za ka yi transfer, zai kama kamar haka. Ni farko da na gani abun ya ban tsoro, na ɗauka kawai ba a iya fitar da shi a cikin exchange, ashe ana fitarwa. Abun da yake nufi a nan, za ka sa phone number ko email. Phone number ko email ɗin nan yana nufin email idan za ka tura wa mutumin da yake da Coinbase kenan. Idan kuma ta address za ka tura, kaga suka sa o address, gashi nan a nan. Yanzu abun da za mu je mu yi, za mu ɗauki address na XLM a Binance kamar yadda aka saba kamar haka. Ok, kamar haka. Sa password. Ok, za ka zo wallet nan kamar haka. Ka danna wallet, sai ka zo ka danna wannan deposit ɗin haka. Sai mu zaɓa, gashi nan XLM. Ok, zai kawo maka gashi nan wallet guda biyu. Wannan za ka ɗauka Stellar Lumens nan, shi za ka ɗauka. Gashi nan, make sure you copy address data which is required to deposit XLM by deposit XLM to your Binance account. Tabbatar ka ɗauki komai complete intact. Za mu ɗauki address first. Sannan mu sake copy na memo. Ok. Sai mu koma cikin Coinbase namu kamar haka. Dan Allah gafarce ni, kuskure na. Ana son yi copy guda biyu ne kuma bai yi ba, za mu sake ne. Ka zo ka yi copy na address ɗin dai kamar haka, bari mu yi shi manual kawai. Amma ina son yi copy ne na yi abun nan. Nan kan mu goge shi. Ok, gashi nan. Kaga address ɗin ya kawo, da ya kawo kuma sai ya nuna mana wajen memo. Yanzu za mu sa memo. Ok, gashi nan memo mu anan. To, gashi nan ya kawo. Tabbatar komai ya intact, ka yi reviewing ka tabbatar memo ne complete. In ba haka ba, in ka yi kuskure za ka yi losing na asset naka nan. Ok, zai nuna ya kawo wannan page ya nuna mana gashi nan total fee da sauransu. Ok, gashi nan. Tabbatar ka confirming shine Coinbase fee, kaga ba fee saboda XLM ne. Network fee babu fee. Abin da muka cire shi zai tafi zuwa Binance namu.
Saboda XLM shine daɗin siyan stable coin ɗin wanda farashin shi kaɗan ne, ba yawa. To, wannan kenan, da fatan wannan bidiyon ya ƙayatar, ya ilmantar. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna da abun nan group a WhatsApp, na ajiye muku link ɗin a description. Sannan muna da group a Telegram, na ajiye muku link ɗin a description. Baya ga haka, group ɗin yana da dokoki. Don Allah, saboda kiyayewa, doka na group ɗin shine kar kai posting na fake news ko kuma airdrop. Airdrop ba ma karɓan airdrop saboda yawancin airdrop ƙarya ne. Sannan baka tabbatar da ingancin application ba ko kuma information, don Allah kar kai sharing. In kai sharing, kamar ka cire kanka ne a cikin group ɗin. Shine kawai dokan group ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana. Arewa tashar al'umma.